Demokrasiya, demokrasiya a Benin da wani sabon tsari. Da farko dai, assalamu alaikum warahmatullah. Lokacin da aka so a yi ma Talon juyin mulki, ya hito bayanin shi na farko da abun bai yi ba, ya yi wani bayani. Tun lokacin na gaya muku na ce Patrice Talon ba zai bar mulkin Benin ba. Amma yanzu sai a diba a ce to ai Patrice Talon ya bari gashi na har an yi zaɓen sabon shugaban ƙasa. To ku zo don ku gane wani sabon wasa da Patrice Talon yake yi don ya zamanto har yanzu shine zai ci gaba da mulkin ƙasar Benin. Lokacin da ya hito ya bayanin shi tun wancan lokacin da aka so a yi mashi juyin mulki, ya yi bayanin wani abu da suke kiran shi Sena. Sena ya ce zai zamanto kamar a Hausa majalisi ne na dattijawa, wanda ya ce su ne za su riƙa tattaunawa, su riƙa ba da shawara, su riƙa ba shugaban ƙasa shawara, su riƙa ba assembly shawara. Idan duka wani rikici ya taso, su ne za su riƙa shawara, don ya zamanto cewa a cikin ƙasa akwai mutane dattijawa wanda za su zamanto su ne suke riƙe lamarin siyasan ƙasar Benin. To yanzu Patrice Talon cikin wannan satin sai ya hiddo da wani bayani, tunda har yanzu shine shugaban ƙasa har lokacin da za a naɗa sabon shugaban ƙasa. Patrice Talon shine shugaban ƙasa, shine yake mulki, shine yake ɗaukan duka wasu al'amura, shine yake sa hannu a duka wata takarda. To ya sa a takarda ya hiddo tsarin amma shugabanni kamar mutane masu muhimmanci a ƙasar Benin. Wannan kowace ƙasa dole sai an yi haka, a ga wane ne mutumin farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, tsari na mutane 68. Farkon tsarin nan shine a da yanda suke yi: shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban assembly, shugaban kotu, sai su biyo baya da sauransu. A yanzu Patrice Talon sabon tsarin da ya hiddo, na farko sai ya zamanto shine shugaban ƙasa, na biyu mataimakin shugaban ƙasa, vice president, na uku yanzu ba shugaban assembly ba ne, na uku shugaban Sena, shugaban majalisin dattijawa. Sabon abun da Patrice Talon ya ƙirƙiro. Anan abun da ya kamata mu sani, shugaban ƙasa wanda aka zaɓa mutum ne wanda Patrice Talon ne ya zaɓe shi, yaro ne matashi, zai yi abun da Patrice Talon ya gaya mashi. Vice president kin Patrice Talon ita ma haka.
A yanzu haka ita ce vice president kin Patrice Talon, kuma za ta ci gaba da gashi a zamanta vice president kin sabon shugaban da aka zaɓa.
Idan aka naɗa shugaban Sena, sai zamanto shine a bisa duka wannan abun. Sai ya zamanto kamar abun da ake yin shi a Togo shine tsab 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 zai faru. Akwai shugaban ƙasa amma kamar ma babu shi ne. Kawai gashi nan dai zai riƙa ɗan zuwa wani taro ko wani hotuna. Ku diba taron da aka yi satin da ya wuce, shekaran jiya da shekaran jiya waccan, na tattauna tsakanin Sahel da su ECOWAS da sauran ma ƙasashe da aka yi shi a Togo. Da tawaga ta je ta zamna da babban ƙasan Togo, ba ta je ta zamna da kin Togo ba, a'a, da Faure Gnassingbé ta zauna, wanda shine shugaban kin majalisin Togo. Wannan shine samfursan abun da Patrice Talon yanzu zai yi. A watan mai zuwa a Mayu za a naɗa sabon shugaban ƙasa. Ta yi kenan kuma bayan shi, bayan Patrice Talon ya aje shugabancin ƙasa, sai a je a naɗa shi ya zamanto shine shugaban Sena, ya zamanto shine yake ba da umarnin tafiya a ƙasar Benin. An yi kenan Togo Pro Max a Benin, ko kuma an ɗauki system irin na Iran, Supreme Leader, an ɗora shi a ƙasar Benin, sai zamanto Benin yanzu su ma suna da Patrice Talon. Me ma ne za a kiraye shi da irin suna 'yan Iran kenan? Patrice Talolahi, Patrollahi Taloini. To ku dai ku nemi irin sunayen Iran wanda za ku samu shi. Amma abu mai mahimmanci shine yanzu abin da ya bayyana cewa demokrasiya a ƙasashen Afirka francophone musamman ta mutu. Wanda suke demokrasiyan ta gaske, wanda ba sojawa ba ne, kawai sai su riƙa juya kundin tafiya yanda suka ga dama. Kun gani Cameroon, kun gani Togo, kun gani Gabon, kun gani Guinea, kun gani amma a wannan Cote d'Ivoire, yanzu gashi nan a Benin abin da suka ga dama za su yi. In ya musu, wanda za su ci gaba da tahiya, wanda za su gyara alakan su tare da Turawa, shine zai ci gaba da mulki. Inda aka kuma juye mulki, su ma haka, ba zancen su dawo demokrasiya ba ne kenan. Zancen demokrasiya a Afirka tamu ta yamma, Afirka francophone musamman, babu shi, ta mutu. Sai mu yi fatan shugabannin da za su riƙa mulkin ƙasashen namu, ko sojawan ko kuma 'yan demokrasiyan, sai mu yi fatan zaɓin alheri ne Allah yi mana ga ƙasashenmu. Da fatan Benin zan mu ga gyara a tafiyar nasu, da fatan mu ma.
Za mu tashi mu gyara ƙasashenmu, musamman ma muna ta magana na cewa muna refondation, to yana kamata, yana da kyau mu nutsu a ƙasashenmu, mu tashi mu gina ƙasashenmu. Bayanin bidiyon nan har yanzu yana yi mana ciwo, a ce ga Niamey nan kaman ƙauye, kuma ƙasashe na kusanmu sun ci gaba, alors que mu mun ma hi wa'innan ƙasashen arziki, sai dai su kawai himma suka yi mu suka gina ƙasashensu. Mu kuma shugabanni da masu iko ɓarayi wanda ba su san ciwon ƙasa ba, wanda ba su damu da ƙasan ba, ba su damu da 'yan ƙasan ba, suka kwashe arziki suka ba da, wasu suka ɗoka suka cuta mana ƙasanmu. Gashi nan yanzu ana ta zagin mu, kuma gaskiya ce, ba mu gina ƙasanmu ba, kayan kumya ne gare mu. Dan mu mai da wannan zagin, lokaci ne kenan da ya kamata mu tashi mu gyara ƙasanmu, mu yi aiki. Kullum ni kiran da nake ma hukumarmu, a daina ɗaukan mutane don sun san wani, a daina ɗaukan mutane a aiki ana ba su post 'yan buga ganga kawai don suna yaba CNSP, a riƙa ɗaukan mutane dan da gaske sun iya aiki, sun san me suke. Da fatan za mu gani ci gaba a ƙasarmu insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya samu dace.